Farko ina mana maraba da su 'yan media da kuma al'umma gabaki ɗaya da muka haɗa nan wajen. Ina farawa da godiya Allah Subhanahu Wata'ala cikin ikonsa da yaddansa da ya yarda mu haɗu a nan wajen ɗan bayan wasu lokuta da muka shiga lungu da saƙo domin neman yardan al'umma bayan zaɓe kenan, da kuma abubuwan da suke shiri ko suke fiskato ko tunkaro wannan ƙasa namu da kuma jam'iyyarmu a wannan lokaci. Abu na biyu, ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga ita uwa wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka domin ta sake duba matsayarta da kuma hukuncin da ta ɗauka akan kakakin majalisa na a wannan na 10th Assembly, wanda ta saka shi a wani ɓangare da muke tunanin bai dace ba. Na biyu, muna sake kuma jawo hankalinta ta yi ƙoƙari ta saka wannan shugabancin majalisan a hannun da ya dace, a wurin da ya dace, a wurin da aka san aiki, musamman irin mutanen da suka kasance suna jagorantar majalisa ba ma tun yanzu ba, duk kuma lokacin da aka kira su su jagoranci majalisan, musamman irin mutanen da suka kasance sun zama mataimaka ne daga shi kakakin majalisa ba shekara ɗaya ko biyu ko uku ba, har shekara 4 a wannan ƙasa. Wannan mutumi da muke magana a kansa babu wanda ya kai shi dacewa, domin idan ana maganan jam'iyya ta APC da abin da ya haifar da jam'iyyar APC, shine ɗan takara ɗaya tilo a cikin wannan 'yan takara wanda tun daga shekaran alif dubu da ɗari a 2007 zuwa yanzu ya kasance a ɗanbar jam'iyyar APC. Muna kuma ƙara jawo hankalin shi kansa mai gidanmu Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, zababben shugaban ƙasa, da ya dubi ya kawo hankalinsa, ya yi tsam da hankalinsa, ya ba da dama adalci ya yi kayinsa. Ba don komai ba, Ahmed Wase masoyinsa ne, Ahmed Wase mai kaunansa ne, ba don komai ba, shi kadai ne ya yarda da fair play and democratic process. Shi kadai ne ya fara majalisa ba tare da ya yi jam'iyyar gwamnati ba. Yana ACN tun daga 2007 har rana mai kamar ta yau, har aka haɗiye aka dawo jam'iyyar APC, har kuma aka zo ana gwagwarmayan kan cewa wane ne zai gaji Baba Buhari. Ahmed Wase ya ce babu wanda ya cancanta, wajibi ne a mai da mulki kudanci yammacin Najeriya, ba don komai ba saboda irin gudumawa da shi zababben shugaban kasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya ba da wannan jam'iyya da kuma ƙasa da kuma abin da 'yan arewa suke buƙata. A gurgujen gujewa, wannan ɗan takara ba kowa ba ne muke ƙoƙari mu tallata muku, yayinmu, iyayenmu, kannanmu, zababbun 'yan majalisa na tara da kuma 10 wanda za su kasance sun yi zaɓe. Wannan ɗan takara shine Alhaji Retired Honorable Ahmed Idris Wase, mataimakin kakakin majalisa na tara kuma sifika da muke tsammani muke addu'a na assembly na 10, in Allah ya so, in Allah ya yarda.